له، ومن يضلل لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana da 1446, daidai da 14 ga watan Mac shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 31 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. Za mu tashi aya ta 47 da Allah madaukin sarki ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم، والله عليم بالمتقين.
Kuma
والله عليم بالظالمين.
Allah maɗaukin sarki ce law kharaju fikum, da za su fita su waɗannan munafukai zuwa fagen fama a cikinku, to ba abin da za su tsinana muku illa ƙarin wahala. Ku ci da su, ku shayar da su, za a zai muku liability ne kaɗai. Yabguna kuma fitina, ba abin da za su riƙa jawo muku sai fitintunu da rigingimu da rashin jituwa tsakaninku, su dinga yawo da kunji-kunji a tsakaninku. Wa fikum samma'una lahu, a cikinku akwai waɗanda ke jin maganansu, akwai masu masu biyayya, akwai masu masu ɗa'a. To ko za su je suna yarda maganganu kuma waɗancan suna sauraron su. Ba abin da wannan zai haifar maku sai koma baya a cikin tafiyanku. Wallahu alimun bil zalimin, Allah madaukin sarki yana sane da azzalumai. Ya'lamu ma lam yakun law kana kaifa yakun. Shi Allah madaukin sarki ya san abin da bai faru ba, da zai faru kuma a yaya zai faru, shi Allah ya san haka. Wannan ta yi ɗaya da faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Kafirai ne a lahira za su ga azaba ƙiri-ƙiri, hankalinsa zai tashi, za su koma suna roƙon Allah madaukin sarki ya taimaka a da su gidan duniya. In sun komo sun yi alkawari aikin da suka yi a baya ba za su maimaita shi ba domin yin sun ga dahir. To shine Allah madaukin sarki zai ba su ansa da cewa walau ruddu, ƙaddara da za mu ba su dama a dawo da su su ƙara wata rayuwa a nan gidan duniya, misali kamar su yi risitin kenan, su komo su maimaita wasu shekaru don su gyara littafinsu na ayyukansu na ɓanna, su yi daidai domin su samu wani maki su samu su tsira. To la'adu limanuhu an, da abin da aka hana su shi za su je su. Jama'a, duk mutumin da ba mutumin kirki ba shine wanda ake hana shi abu ya koma yi. In ya samu wata dama zai yi amfani da wannan damar wajen aikata wancan taɓargaza da aka kama shi aka tuhume shi akan abu, ba zai bari. Alama ne daga cikin alamun mai irin wannan ɗabi'a munafiki ne kai tsaye. Kuma kin ga wannan harka ce ta kafirci, domin kafirai ne Allah ya ba da shaidan da za a dawo da su gidan duniya bayan sun ga azaban Allah gari da muzu, Wallahi abin da aka hane su shi za su ƙara maimaita. Ya ce maƙaryata ne su. Kamar yadda ne muku jan hankali ne a jiya, duk abin da iyayenki suka ce bari, wannan abin ko kina son shi ki sallame shi a ranki har abada. Duk abin da mijinki ya ce miki wance bari, ki koyi yadda ake rayuwa, wannan abin ki ƙoƙari ki nisance shi har abada, domin shi yana sha'awan zaman ku ya ɗore, shi yasa yake cewa bari, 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 bari. Amma cin da kin saba tun kina gaban iyayenki ba ki jin magana, ba ki da tarbiyya, ba ki da ɗa'a na a hana kike hannu, sai dai su su haƙura su bi ki. Wannan kamar kina ma kanki mugun tanadi ne na abin da zaki kwasa bayan kin je gidan miji. Ƙila su suna tsoron ɓacin ranki, miji ba zai ji tsoron ɓacin ranki ba, zai lallaɓa ki ne sanda yake neman ki, dama bai gama sanin halin ki ba. Zai bi ki ne yana lallashin ki sanda kike amarya. Amma sanda aure bi jiki, ina gaya maki, in wannan ɗabi'an naki na zaman gida ya taso maki baki watsar da ita ba, to ba za ki zauna cikin girma da arziki da mutunci. Shi yasa daga lokacin da kika kai shekarun balaga, ɗabi'an yarinta da ƙuruciya zubar da su kike kina da hankali. Akwai abin da ba za ki yi ba, akwai maganganun da ba za ki furta su ba, akwai waɗanda ba za ki hulɗa da su ba, saboda kin zama mutum. In har yanzu abubuwan da kike na ƙuruciya kina yin su bayan da kika zama budurwa, to sunan ki jaka. To daga ran da aka ce yau namiji ya fara furta cewa yana son ki, to duk wasu ɗabi'a na 'yan mata barin suke gaba ɗaya, saboda kin canza muƙami, darajanki ya ƙaru. Yanzu ke ba daidai kike da sauran gama garin 'yan mata da ba su yi sa'a irin naki ba. Daga kuma ran da aka ce an ɗaura miki aure, to ɗabi'un zaman gida da zamantakewa da ƙawaye da yadda ke mu'amala da 'yan gidanku, to a can gida za ki bar su da waɗannan abubuwan. Yanda aka kai ki ɗakin miji da kayayyaki sababbi gwanin ban sha'awa na lallashi, to haka ake so halayya da ɗabi'a su raka ki har ɗakin miji sababbi, ba wanda kike da su ba. Amma daga lokacin da ya zama kina da ɗabi'an wannan ya so ki, wancan ya so ki, ke kin zama la turuddu yada lamisi. A zamanin Annabi an taɓa samun wani miji ya kawo ƙaran matan shi wajen Annabi. Ya ce matan shi kusan tun kafin aure haka take, duk saurayin da ya ce yana son ta, ta ɗauka farin jini ne, ita tana son shi. Ita ce la taruddu yada lamisi. Sai ce ɗalliƙaha, ka sake ta. Ita magana da kowa yi take, duk wanda ya ganta, la wancan ce fara baki, ita ɗalliƙaha, Annabi ce sake ta. Sai ce ina matuƙan son ta. Sai Annabi ya ce garribaha, ka canza mata gari, ya zama ta zan baƙuwa inda take. Sai ce zuciyar shi kuma ba zai natsu ba. Sai ce haƙura da ita a haka. Kuma dole fa sai ya sake ta ba, namiji. Duk yarinyar da kuka batta a gabanku, ɗabi'anta shine tara samari. Wane ya so ta, wane ta aika mai da wasiƙa, wane ya kira ta a waya, tana chatting da su wane. In ta fito gida ta dinga attending masoya kenan, ta ɗauka wannan daraja ne. Wannan abin zai bi ta har ɗakin aurenta. Kuma ina gaya muku, sai ce da na sani, sai ta wulaƙanta.
Kuma wannan ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'an nifaka, domin fuska biyu take zuwa da shi. Jiya ɗan uwa a nan mun gama karatu, na ce, kai me yasa baka aure ba? Ya ce, wallahi malam, matsala aka samu inda nake neman aure. Ya ce sun anshi kuɗi aure a wajen mutum uku, da shi da mutum biyu. Wai sai da aka zo ne sai aka ce yarinya an ba ta kwana kaza, cikin mutum uku tafi da mutum ɗaya. To kafin ma a zaɓe shi ko a zaɓo wani, shi sai counting nashi kanshi out, sai ce ya fasa. Shi ya ɗauka tun da aka ansa mai, to shi ke neman ta. A sha ko wasu hanya. Duk da haka ke cutar da 'ya'yan yarinya ta zama mai fuska biyu, tana cewa tana son wani, tana cewa tana son wani. Inda ake takura 'yan mata ana su da kowa, ba ta san kowa ba sai wanda ke neman ta. Wannan ne mutum zai auri mace mai suna mace. Kun gane wannan? Ita ma ta gane waye miji. Amma dole an raba maki hankali, kullum kina tunanin dama wane kika aura, da kila halin da kike fuskanta yanzu da baki fuskance shi ba. Azaban wannan abubuwan da yake damu kuma shi ke taso muku. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shine yake cewa da za a maishe su duniya, abin da aka hana su wannan abin za su koma suna yi. Suna kada ki yarda abin da aka ce maki bare, ki ƙi barin wannan abin. Zai zama ɗabi'anki, zai zama halinki, za ki saba da shi. Kowa ma za ki yi ma wannan abu. Kowa ki sha wahala. Shi yasa jama'a tarbiyya yake da wahala. Tarbiyya yana da wahala. Wa qawluhu, har ila da faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa walau kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Idan suka fito tare da ku waɗannan munafikan, ba abin da za su ƙara muku sai nauyi a kanku. Kun fahimci wannan da kyau ku? Nauyi don muku matsala. Wa ma tahmilu min untha, da aka ce abin da mace take ɗauka, yashmilu amaluhu bi kulli unsa min bani adam wal hayawanat wat tuyur. Al munafiqun allazina yazharuna al iman, su munafikai su ne wanda suke bayyana imani, wa yabtununa al kufra, kuma suke ɓoye kafirci a zuciyarsu. Yuriduna an yasturu kufra bil khuruj ma'a al muslimina lil qital, suna sirranta da lulluɓe kafirci a ransu. Wannan yasa ba su son su fita tare da annabi domin yaƙi. Faqad yakhrujuna ma'a juyushihim, za su iya fita cikin rundunar yaƙin, kama annahum yusalluna ma'ahum ma'a kasalihim, za ka ga sun zo masallaci cikin kasala ana sallah da su, wa takhallufuhum an ba'd salawat, sun sallolin masu ki zuwa. Wa yasumuna ma'ahum, za ka iya samun su ma suna sallah tare da musulmi. Lakinnahum bi hadha al-khuruj la yaziduna al-mu'minuna quwwa li jubnihim wa ifsadihim. Ba abin da yake daɗa wa muminai na fitowar da suka yi sai hasara, saboda su munafukai maɓannata ne sannan ko matsorata ne. Sai sun sanya ma da yawa daga cikin sojojin da ke sauraron su rauni. Ku gano wannan da kyau ku? Rauni na ƙin sakin jiki su taimaka. Yasa duk macen da ka same ta mai yawan ƙawaye ne, to abin da ke faruwa kenan, tana sauraron wannan, tana sauraron wannan, tana sauraron wannan, ba su taɓa barin ki zauna lafiya. Duk macen da ka same ta mai yawan hira, to ba ta da alheri kwata-kwata. Wannan hirar shi zai zama mata musiba. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ma Ibn Taymiyyah, ausuli man wasiyin yadda zan gudanar da al'amura. Sai ce ka mai da zuciyanka ta zama madubi. Duk abin da ya gilma gaban madubi, madubi ba yana kallon shi ba. Eh, Idan wani ya zo kallon madubin a gaba, madubin zai gaya mai cewa wani ya kalle ni? Eh, kenan kallon fuskan mutane da madubi yake, wannan bai tasiri akan madubi. Ya ce kar ka bar zuciyanka ta zama soso. Duk abin da ya bi ta kan soso yana tasiri akan soson? Yana tasiri. In gari ne zai shiga, in mai ne zai shiga, in ruwa ne zai shiga, kuma in yaji zai nemo je ya zauna. Duk wanda zuciyanta ya zama haka, za ga hudanta da kowa, wance ta san sirrinta, ta san sirrin wance, tana kaza, tana kaza. Yawan 'yan matan nan da muke gani, zukatansu zukatan ne da ka san su. Kuma da yawa ana auren su ba dan ana auren matan aure ba, sai dai ana auren kayan sha'awa. Daga lokacin da sha'awan da ake masu ya bi jiki, daga lokacin ne wanda ya aure su zai kuma yana nadama me yasa ya ɓata ma kanshi lokaci. Shi yasa su da kansu suka koma sun yadda duk mai neman su yana neman su saboda sha'awa ne. To me za ta yi ta jawo hankalin mai santa ya ƙara sha'awar nan? Ta hanyar bayyana wani sura na jikinta, ta hanyar neman abin ciko don ta jawo hankali, ta hanyar yin kaza, ta hanyar yin kaza da sauransu. Don su kan sun yadda duk wanda zai aure ta ba yana neman matan aure ba ne, yana neman injin sha'awa ne. Daga ran da aka yi auren, abin da yake tsammani sai ga ba haka ba. Ina ga miki matsala da ganin ya fara faruwa. Ana cewa mai maganan me ke yawaita mace-macen aure a society na malam Bahaushe, duk waɗannan abubuwan suna ciki. Iyaye, kun kasa ku yi molding 'ya'yanku su zama matan aure. Don ita macen aure ita multipurpose ne. Ita ce kai amananka, ita ce alkawarinka, ita ce zumuncinka, ita ce uwan 'ya'yanka, ita ce za ka bata ta kula maka da dukiya da ma kana nan bayan rasuwanka, bayan kaza, duk ita ce. Ita ce kayan biyan bukatanka na sha'awa. Amma su irin waɗannan da ake waɗannan sabin one purpose kawai suke yi. Yasa in za a masa aure, iyayensu ma sun yarda da haka, sai a masu guzurin jike-jike na kayan jaraba da ake cewa kayan mata, saboda sun yadda wannan shine babban makasudin auren kawai. To kuma ga cutancin da ta tafi da shi, tana zuwan samari da fuska biyu, tana son wani, tana son wani, tana son wani, tana son wani. Ta tara mu jikinta haramun, ta ansa kuɗaɗen mutane iri-iri. Auren da za ta yi ba za ta taɓa zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, domin wancan haƙƙin da alhakin da ke binta. Waɗannan abubuwan ne ba a son muna faɗi, shi kuma ƙin faɗin wannan cin amana ne. Kun fahimci wannan da ke ku? Ka auri mace, sai zama akwai wasu ɗan uwanta ko wasu ƙawayenta daga gefe tana sauraron maganarsu. Miji zo ya ce eh, su kuma su canza da a'a, kuma a'an za a yi. Shine a nan Allah ya gaya mana cewa wa fikum, cikin ku ko sahabbai, samma'una lahum, akwai masu sauraron munafukan nan. Ba shine muka karanta Abdullahi dan Ubay ya ziga sojoji 300 yayin fita yaƙin Uhud ba? Akwai masu sauraron su ne. Wani zai ce ɗan uwana ba zai cuce ni ba, ƴar uwata ba za ta cuce ni ba, kaza kaza kaza. Akwai ɗan uwanka da ya fi kowa yi maka hasada a duniya, yana da damuwa game da darajar da ka samu, fata yake yi wannan darajar ta gushe. Ai shine ta'arifin hasada. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Kamar yadda na faɗa, duk sanda karanta aya, to ku ƙoƙari ayan nan ta zama muku kayan amfani. Yanzu ba jihadi za ta tafi ba, munafukai suka ta ba da uzuri su ba son su ji. Allah ya ce Allah ya rufa muku asiri ku musulmi, Da sun fita tare da ku, da sun zama muku kayan ƙari, da sun janyo muku ci baya, da sun haifar da fitina da tashin tashina a cikinku, da sun zige jarumai waɗanda ke sauraron su a cikinku, da kun samu matsalar wannan fita. Mun gano wannan da kyau ku? Yanzu wannan ta ba mu labarin abin da ya faru a baya ne. Yanzu sai ki zo sai ki auna, ki kasa al'amuran rayuwanki, sai ki ci akwai irin waɗannan mutanen a huɗanki da mu'amalanki. In akwai, ya za a ki kauce ki janye jikinki game da su? Mun gano wannan? Yanzu mafi girman abin da mace take a rayuwarta shine aure. Ki ɗauki wancan fita jihadin kamar fita gidanku ne zuwa gidan miji. Me kike guzurin zuwa da shi gidan miji da zai zaunar da ke lafiya ba tare da matsala ba? Sai kin yi auren kwana 2 ne idan ki zai buɗe ki gane cewa kin auro ma kanki fitina da rigima. Wani riba za ki samu a cikin gidan auren in kin yi na ƙarin imani da daraja idan Allah da sauran mumini? Wani amfani za ki samu da zai gina maki addininki da rayuwanki, hatta waɗanda suka raɓe ki su amfana? Mun gano wannan da kyau ku? Kin buɗe zuciyanki ne da kunnuwanki kina sauraron zantattukan mutane a gari, suke taimaka maki wajen zamantakewa. Duk wacce ta zo gida wurinki sai kin keɓe da kin ce da Allah kina neman shawara, ga yanda kike zaune baki jin daɗi, ga damuwa ga damuwa. Duk sirrinki kowa ya sani, duk sirrin mijinki gari an sani. Me amfani? Mun gano wannan da ke ku? Me amfani? Duk wacce take da wannan ɗabi'a a cikin ku da wanda za su saurare mu a ko'ina, su sun san akwai matan da wannan shine halin su, wannan shine ɗabi'arsu. Daga ran da miji ya gane wannan, daga ranar kiman ki da darajar ki ya zube. Sai kin yi da gaske wannan abun zai dawo. Yanzu ke a matsayin ki na uwa, in kin yi wannan kuskuren, abin da muke cewa wani mataki za ki bi wajen ki gyara matsalar nan ga 'ya'yanki kar su je gidan miji da wancan matsala. A matsayin ki na bazawara, kin fuskanci wancan matsalar, to yanzu kina sa ran Allah ya rufa miki asiri ki wani auren. Wata hanya za ki bi ki kauce ma faɗa wancan ramin da ke faɗa na farko? Kun gano wannan da kyau? A je a ce gara da aka yi. Waɗannan abubuwan sai mun tsaya mun kalle su. Kenan dama ƙin fitan yaƙi da munafukai suka yi, to sauƙi ne da daraja akan annabi da sahabbai ma. Gara ma da ba su fito ba, gara ma da suke zaman su, don ba a buƙatansu, don da sun fito da sun zame ma addini da musulmi matsala. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Yasa kullum idan aka zo aka ce zan ma wata amarya nasiha, za a ɗaura mata aure, iyayenta suka kawo ta, abin da nake gaya mata kenan, kar ya zama mijin da ƴan uwan shi sun fahimci kin zo masa da matsala ce, aurenki ya zama matsala, aurenki ya zama fitina, aurenki ya zama tar da Allah wajen da shi ta hanyar halayyanki da ɗabi'unki. Ana ganin ki a matsayin amarya, amarya alheri ne, ashe bama bamai kika zo da su. Yanzu wannan ya tashi, an jima wancan zai tashi, a shiga cikin zillimi cikin dare kuma wanne za ki tayar? Saboda hali sai kin yaƙi halinki, don sun ce zanen dutse ne. Kun fahimci wannan da ke ku? Na faɗa muku, mutane sun faɗa man da yawa. Akwai wanda matan shi ta rasu, wallahi sai da ya sujadan godiya a asibiti kafin a ɗauki gawan ya faɗi gode ma Allah. Me amfanin zamantakewa? Nan da baku labarin wani malami ya ba mu labari, ƙasar ne sun je ma wani abokinsu gaisuwan mutuwan matan shi.
Ana zuwa kawai dinga fashewa da kuka. Sai ce, algatu malam, baka san annabi hana kuka mutuwa bai ce yana sane, so yake yayi dan a ƙara mata azaba. Bai ji daɗin zama da ita ba, cutar da shi ta yi, yanzu murna yake yi. Da a ce ta san hadisin annabi da ya faɗa ma wata mata, ya ce ki lura wani hali da yanayi kike cikin abin da ya shafi zamantakewanki da mijinki, domin wannan mijin da kika rena shine aljannanki, shine wutanki. Da bata bari haka ya faru ba. Matan da suke son su nasara a rayuwa, irin waɗannan kalaman suke son kunnu su ya riƙa ji. Matan da suke rayuwa kawai su ci abinci su tashi su haihu an jima su mutu, su kuma so suke a riƙa gaya musu abin da zuciyarsu yake so. Ai ba mutumin da yake sha'awa ya kalli fim ba da annashuwa da farin ciki zai tashi ba, haka ne? So yake ya ji annashuwa, ya ji farin ciki, ya hankalin shi ya kwanta. Haka yanzu so ake a mai da wa'azozin malamai ya zama ne kamar kallon fim. Kowa yana son ya zo a faɗa mai abin da zai ji daɗi. Su kuma malaman so suke zama comedians, su zama masu gaya ma mutane ra'ayoyinsu don su farauci, su zabari adadin masu sauraron su. So da ni za mu faɗa miki gaskiya fa, tsawon lokaci ko kin manta yanzu za ki tuno, za ki gane abin da muka gaya miki gaskiya ne. Mun gane wannan da kyau? Za ki gane abin da muka faɗa miki gaskiya ne. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
To, يقول الإمام الطبري رحمه الله، الإمام الطبري الله مدوكين sarki ya rahamshe shi yake cewa: لقد التمس هؤلاء المنافقون الفتنة لأصحابك يا محمد. Waɗannan munafukan sun ta shiryo fitintunu iri-iri da za su fitini sahabbanka da shi. Iltamasu saddahum an dinihim, ba ƙoƙarin da ba su ba wajen su ga sun raba sahabbai da addini. In ma suna addinin, duk wani aikin addini ƙoƙari suke yi su sa shinge tsakanin sahabban da aikin. Kun gano wannan da kyau ku? Kun karanta suratul munafiqun, abun a fili yake. La tunfiqu ala man inda rasulullahi hatta yanfadu. Ai ba kafirai masu bautan Lata da Uzza ake cewa kar su kawo gudunmuwa ba. Musulmi ne masu wadata da suke ba da dukiyarsu don a taimaki talakawa, sai waɗannan munafukan suke bi suke zizzigawa, kar a yi, kar a taimaki wani, kar a ba wani, kar a yi kaza, har wahala ya sa su ɗaiɗaice su watsi. Kun fahimci wannan da kyau ku? Sannan wa hirsuhum ala raddihim ila al-kufr, da irin yadda suke da kwaɗayin su ga sun mai da sahabban sun bar addini sun shiga kafirci. Bittakhazila anhu, ta hanyar yi masu shagube da izgilanci da maganganu na banza na wofi. Kun gano wannan da ke ku? Shi laqadif tagawul fitna, sun ta neman fitintunu iri-iri, min qablu, tun ba yau ba, wa qallabu lakal umur, da zuwa maka da abubuwa a birkice don al'amari ya ruɗe su haifar maka da matsala cikin al'ummanka. Hatta ja alhaq, har sai da Allah ya zo da gaskiya. Za mu ji bayanin wannan da kyau. Wa zahara amrullah, Allah ya buwa yadda al'amarin shi, wahum karihuna, a lokacin ba su haka ba. Ko wanda zai zo ya dinga baki shawarwari ko ki ta baki shawarwari don ki samu matsala, sai Allah ya rufa maki asiri baki amfani da abin da ta faɗi ba.
Duk da a lokacin kin nemi kin yarda. Misalin wannan, akwai ɗan uwa da ya ban labari, ya yi aure, matan tana amarya, sai wasu ko dai ƙawayenta ko 'yan unguwa suka zo suka same ta, suka gaya mata maganganun da zai ɓata zamantakewansu da shi. In ba tana amarya, ta saurare su tsaf, ta yi godiya, ta ce to insha Allah in ya dawo zuwa an jima zan sanar da shi cewa da wance da wance sun zo, ga ma irin shawarwarin da suka bayar. Tun daga ranar ba su ƙara zuwa ɗakin ta. So da ita ba sakarya ba ce, tana da ilimi, ta fito gidan tarbiyya, ta san me take yi. In ke ce sai ki shiru, to kin ci amanar mijinki, don baki tsare kanki gare shi a bayan bai nan ba. Don da yawa daga cikin mata sun ɗauka tsara kai wai shine kai ta kar ta zina. Dama ana tsammanin matan aure ta zina ne. Tsara kai shine hatta irin waɗannan gulmammakin kar ki sake ki ji su. Kuma duk wacce te maki, kar ki bari ta tashi ba ki maida mata da martani ba, kuma ki sanar da ita in mai gidan gido za ki gaya mashi. Saboda barin ki da ya yi a gida ya baki don ki tsare mashi amanan kanki ne. Daga cikin amanan kanki, kunninki da idonki da komi da zuciyanki amana ce. Ba kun ɗauka ku daban, miji daban, abin da ya shafe shi daban, abin da ya shafe ki daban. Har ka ga mace tana cewa ai wannan abin bai shafe ka ba, ko kuma matan aure ce. Daga ran da kike gangancin mijinki na tambayan ki abu kina cewa wannan ya shafe ni ni kaɗai ban da kai, ina gaya miki daga ranar darajar ki kashi 85 ya zube. Ba yadda tsakanin duk abin da zai miki daga nan yaƙi zai riƙa miki. Kuma halin Hausawa ne wannan abubuwan, ko ba haka ba ne? Ni ma Bahaushen ne, na san ɗabi'unmu, na san halayenmu. In kike aure narkewa kike ma mijinki, ya zama alala sai yanda ya da ke. Lokacin ne zai ɗaga miki darajanki, sai kin mamakin irin martaban da zaki samu. Ko mahaifiyanki ne ta zo gidan mijinki da maganganu da wasu kamata ba, yana dawo ki gaya mishi. Allah ɗazu ko innata ta zo gidan nan, ta ji ta ji ta ji, amma wallahi na gaya mata kuskurenta. Kuma na gaya mata in dai wannan abin ne za ta riƙa zuwa da shi, da Allah ta bar zuwa gidan nan, ni in na samu lokaci na riƙa zuwa muna gaisa. Kuma tun daga baki har zuciya zama haka. In ba haka ba, wallahi sai ta kashe miki aure. Ki dawo gabanta ki tsuguna kuma ta riƙa miki habaici da shagube. Kuma da hannunsu wajen saka ki a cikin matsala. Da hannunsu. Kun fahimci wannan da ke ku? Allah shi kyauta. Kina ayan tana gaya mana cewa laqadif daga ha'ula'il munafiqun iqa al-fitna fil muslimin. Munafikai sun yi ƙoƙarin haifar da fitina tsakanin musulmi wa tafriqi shamlahum da kuma raba kansu. Min qabla hazil gazwa, tun kafin faruwar wannan yaƙi na Uhud. Fi gazwat Uhud ina atazalahum Abdullahi ibn Ubay ibn Salul za'im al-munafiqin, lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya tabar da ‘yan uwan shi munafikai thuluthul jaysh, one third na rundunar, su ne mutum 300 cikin 900 suka yi annabi tawaye fi mawdi'in yusamma Shaw, a wani waje da ake ce mashi Shaw bainal Madinati wa Uhud, tsakanin Madina da Uhud. A daidai wajen ya kammala ziga, a ce ko uku za ku je waje sai ɗaya ta koma, kuma dama za a je inda ake tsoro ne da firgici, za ku ji damuwa ko ba ku ji ba? Abin da bai yake waɗa fika ya ƙula linnas, Abdullahi ɗan Ubay ya riƙa ce ma mutane, aqa'un nabi alwildan wa man la ra'aya lahu. Yanzu annabi sai biye ma yara marasa tunani da ba su da ra'ayin kansu ya bar mu. Fa'ala ma nuqatilu anfusana. Eh, fa'ala ma naqtulu anfusana. Dan me za mu je mu kashe kanmu a banza a wofi? Yi ta surutu, yi ta surutu. Su irin waɗannan munafukan da ke surutan ɓatanci suna yi ne ba wai yanzu yanzu abin ya tasiri, amma ya riƙa shiga kaɗan kaɗan kaɗan. Kana nan wanda baka jin haushin shi, sai kuma kana na jin haushin shi. Yanzu matan auren da ake bi ake ziga su, su ta rikici da mazajensu, su kasa zaman lafiya, ƙarshe aurensu ya mutu. Ai kaɗan kaɗan ake ajiye masu maganganu. Kun gano wannan da kyau ko? Tun suna ɗauka ba matsala, daga ƙarshe sai su fara ɗauka da matsala. Shi yasa na ce wacce za ta zo maki da matsala, ko da mahaifiyarki ne, ki taka mata birki, kuma ki gaya miki, kuma ya tabbata kin gaya. Kuma shi in ɗan albarka ne, ya kamata ya wanke kafa ya tafi can gidanku, zai samu mahaifiyanki ya ce, to muna godiya, Allah ya saka da alheri, mun ji shawarwari. Wannan ya taimake ta. Sauran ƙanninki da za su je gidan miji za ta ƙara yayyinki da take zuwa take masa a baya za ta rage. Ai unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki ɗan uwanka wanda yake zalunci ko kuma ake zaluntar shi. Haka ne, zalunci shine ka riƙe taimakon shi yana zalunci, ka riƙe hannun shi ya bari. Amma sai ki ce uwata ce fa, to batta, in ta mutu sai a kai ta wuta. Wanne kike so? Ko da ke te gulma te tsegumi don shi haramun, wuta za ta ji. Shi sa a hadisi annabi ya ce ban tare da duk mutumin da ya ziga ma'aurata. Duk wanda ya zige matan aure te mu mijinta ta waye, ba shi ba manzon Allah duniya da lahira. Ba za ki yadda a ce uwarki ba ta ba manzon Allah? Kuna fahimtar wannan? Allah ya sauwaka. To shine sai ce wa kana min ra'ayi adamul khuruj. Shi Abdullah dan Ubayyu a ra'ayin shi bai yadda a fito wannan yaƙi na Uhud ba. Faraja bi man ittaba'ahu min al-munafiqin. Wannan yasa ya zige waɗanda ke tare da shi cikin munafikai. Wa kada yatba'uhu Banu Salima wa Banu Harisa. Iris ma ya zige Banu Salma da Banu Harisa, fa yarji'un, su koma gida. Walakin asamahum Allahu min alfitna, sai Allah ya kare su daga fitinan ziga. Dama wannan shine fitina, shine ziga. Kun gano wannan da ke? Fitina shine ziga. Wani ya ban labari ya ce, an ga ta malam, ni yau na ji ta kaina. Ya ce akwai ƙanwan matan shi da yar matan shi da suka zo gida wurin shi da safe, suka faɗi damuwar rashin abinci a gidansu. Matan shi bata ji ba, don sanda za a magana cewa suka yi da Allah ta ba su waje. Ya ɗau kuɗi ya ba su. Ya ce aƙalla ya lissafa in dai abinci za su ci a gidajensu da ya sani, za su yi wata suna amfani da wannan kuɗin. Ya an taimaki mazajen. A waɗannan kwanukan watan ya kamata mazajen su samar da kuɗin da kuma nan da wata na gaba za su ci abinci. Haka ne, daga nan sun fita cikin matsala. Ya ce har sun fita sun tafi, shi ma har ya fita zai tafi wajen aiki. Kawai sai ga kuma ya gaji, wani damuwa ya dame shi a rai. Sai ya ɗauki motar sai ya je maƙota nan, sai ya faki ɗin da ƙarƙashin wata bishiya cikin inuwa. Sai ya dawo gida, matan shi tana can cikin gida, ya shiga ɗaki kawai kwanciyar shi. Ya ce bai wuce minti 30 ba sai ga sun dawo. An zauna a falo. Duk wasu shawarwari na yadda ki matan shi ya kore ta ranar sun bata. In ya dawo ki riƙa mai kaza, ki riƙa kaza, ke ce banziya, ba ki da ƴanci, kun gan mu nan inda muka dama mu je, an kulle ki a gida, ba kya zumunci, kaza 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 kaza.
Suka naɗe mata bayanai tsaf ta ji, suka kama hanya suka tafi. Ta ci gaba da harkokinta, ya fakaici idan ba ta nan ya fita. Ya dawo ya zauna a gida ya ce mun yi baƙi, ta ce ba baƙin da aka yi. Tun daga ranar ya gano ta yadda ba ta gaya mashi. Ya gane an samu matsala. Kaɗan kaɗan abubuwan da ya ji ya fara aiwatar da su. Ba a rufe sati ba, duk wani alaƙa mai kyau da ke tsakaninsa ta watsa shi. Sai kira ta ya zauna da ya ce wance kina da ƙananan shekaru, kina da ƙananan shekaru, ko ba ki da wayo. An waye gari su wance sun zo sun gaya ka rage abin nan mana. Sun gaya miki magana kin yadda. Ni wallahi tallahi ba wanda ta zo yanke ta da mari. Ki mara kunya ne za ki rantse ma Allah? Ya ce ba wanda ya zo gaya miki. Ran da suka zo muka ce ki ba mu wuri, bayan da suka fita ba sun dawo ba, sun ce muke kaza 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 kaza. Yanzu ka fara mallaɓa ne, ya ƙara yanke ta da mari. Ya ce ga abin da suka fara gaya miki, ga shi kin fara aiki da shi. Ku barin gaya miki, yanzu ba na son ki. Ba na son ki, kuma zan sake ki. Amma sai na gama shirin abin da nake son in sake ki a kan shi. Yanda suke rayuwa da ƙyar cikin wahala a gidajen mazansu, ke kina irin wannan? Eh, sun zo sun same ki, ki kira su a ranar da suka zo, ba gori ba ne, me suka zo man da shi, me ne masu? Sun gaya miki? Ai ba su baki labari ba, saboda hassada sun ga hankalin ki kwance, sun biyo da baya don su kore ki a gidan miji. Mun gano Allah ya taimake ta kawai sai ta farka daga baccin da take yi. Ta gane za su yi mata tsakiyar da ba ruwa. Ya nemi sulhu, ya ce wallahi malam na yafe mata, amma wallahi duk ran da na ganta so 100 ta shigo ɗaki ko na shigo na ganta, abin da nake fara tunowa ke. Ko akwai addu'an da zan yi abin ya fitar yana ce a babu. Ai duk wanda ya ci amanarka, zafin ne ke zama a ranka, sai kai da gaske abin ya fita. Dan me kike sauran munafukai? Ta ce ai ƴan uwana ne. Ƴan uwanki ne suke farin cikin halin da kike ciki? In ban da baki san me kike yi ba. Allah ya kyauta. Wa kana dabul munafiqin an yudabbiru lahu al-hiyal wal makayid liyabtulu amrahu. Ya daga cikin tsarin munafikai shine tsatsara dabarbaru da kaidodi don su ɓata al'amarin annabi. Da suke auna, munafikai suna tsara dabarbaru da kaidi don su ɓata al'amarinki. Cin da suka iya ma annabi, to ke ce min babu aula munafikan layinku da munafikan cikin ƴan uwanki su shirya yadda za su ruguza al'amarinki. Mun fahimci wannan da kyau ko? Fa kana lahum dila'un ma'al yahud. Su munafikai suna da haɗin gwiwa da Yahudawa wa dila'in ma'al mushriki, da haɗin gwiwa da mushrikai fi kulli ma fa'ala min adawatihi, da duk abin da suke aikatawa don adawa da manzon Allah wa qitalil mu'minin da kuma yaƙan mu'minai, hatta ja'a an-nasr, Suna wannan aiki kaɗan kaɗan har nasara ya zo, allazi wa'adahu rabbahu wa zahara dinallah ala shar'i, har Allah ya kawo tsari da gudunmawa ya taimaki addinin shi bitankili bil yahudil algadirina, akan su Yahudawa masu yaudara, annaki suna lil Uhud, waɗanda suka warware alƙawarin da aka yi da su. Yahudawan Banu Nadir aka kore su, suka bar yankin Madina gaba ɗaya. Yahudawan Banu Ƙuraiza kuma aka kashe mayakansu da duk wani baligi daga cikinsu, aka ribace dukiyarsu da 'ya'yansu. Da aka yi maganinsu. Sai zama yanzu munafukai ba su da mataimaka, an karya ƙashin bayansu a Badar. Yanzu mushrikan duniya tsoron annabi suke ji. Yanzu su munafukai ba su da yan uwa. Mun gano wannan da kyau ko? Ba su da yan uwa. Sai ce wan nasaru alal mushrikin bi fatahi Makka, an ƙara cin nasara ga kan mushrikai ne ta yanda annabi ya ci Maka da yaƙi, wa dukhulun nasu fil Islami afwajan. Munafikai suna gani mutane na ta shigowa addini ayari ayari, wa hum karihuna li zalika, ransu baya so. Hatta laqad kanu yamannuna anfusahum bi dukhul mushrikin ala almu'minin, har sun riƙa yin guri da ma yanayi zai zo a yaƙi sai ya zama mushrikai sun ci nasara akan mu'mini fi Hunain, wa audatu shirki ila quwwati, a waye gari shirka sun yi ƙarfi, yanzu shirka ke jagorancin duniya ba musulmi ba. Haka suke ta guri da fata kullum abin da ke ransu ke. Kin ga idan maza suna ma'annabi irin wannan, sai ki lissafi ina ga 'yan uwanki mata wanda ɗan ƙaramin abu yake tsaya muku a rai, ɗan ƙaramin abu ke burge ku, ɗan ƙaramin abu ke sa ku ji sha'awa, ku ta ƙorafi. Wata kawai shigo ta ga tsarin ɗakin ki ya burge ta, sai haushe kama ta. Sai ce ɗakin nan kullum a haka yake, na ba wancan kujerar a mai da shi can, wannan a mai da shi can. Kina juya ɗakin, mijin na shigowa kawai sai tsaki. To buƙatar ta ta biya. Yanzu kin yi wani aiki da ya sa damuwa game da mijinki. Ƙarshen da ba zai ce a gyara ɗaki ya koma haka ba, duk sanda ya shigo kawai sai ji haushi. To haushin ɗakin na ƙarewa a kan wa mai ɗakin. Ana nan sai fara neman ma kanshi mafita. Mun fahimci wannan da kyau? Duk sanda kike sa mijinki damuwa, a lokacin kina tura shi ne akan ya je nemo ma kanshi mafita. Kuma akwai wanda su ƙoƙarin su ko su ɗora ki akan wannan keken ɓeran. Sai ki riƙa lissafa waɗannan abubuwan. Duk abin da ke karanta na nassi, ki shigo da shi cikin rayuwanki ki auna. Kada zama kawai labari kike ji. Sai zama kin ci moriyan wannan abun a cikin mu'amalar zamantakewar ki. In ba ki fahimci wannan ba, ke za a rusa. Allah, ke za a rusa. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wa fil ayatayn, to kun ga cikin waɗannan ayoyi guda biyu, tasliyatu li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai lallashin annabi wal mu'minin an takhalluf al munafiqin, dangane da ƙin zuwa yaƙin da munafikai suka yi, aka lallashi annabi rabu da su. Wa bayani ma sabbaqahum Allah ta'ala li ajlihi, da kuma bayanin dalilin da yasa Allah ya kasalantar da su ba su je yaƙin ba. Wa fi hataki astarihim, kuma a cikin wannan akwai fallasa asirinsu, wa izahata azarihim, da kuma tabbatar ma annabi cewa duk wani uzuri da suka kawo na boge ne, ƙarya suke yi, mayaudara ne, abin da suka faɗi ba gaske ba ne. Hazil ayat siqat li bayan aqwal qala hal munafiqun, sun zo suna bayyana mana irin maganganun da munafikai suke faɗi.
Za a fara cewa wa minhum, wa minhum, wa minhum. To sun zo ne su bayyana mana irin zantuttukan da munafukai suke faɗa. Kenan ki tona asirin wacce ta zo miki da magana wanda ba daidai ba. Ni ina ganin ba laifi kika yi. Saboda ga munafukai ma a nan Allah na ta tona asirinsu. Ba'aduha ila jaharan, wasu daga cikin maganganun sun faɗe su a fili, wa ba'aduha akannuhu fi anfusihim, wasu kuma sun ɓoye a ransu sai ɗaukan matakai suke yi. Wa azarun sayataziruna biha gaira ma sabaqa minhu, akwai masu uzurori da suka zo suna faɗa wanda banda wanda ma suka faɗan kafin su faɗi ma Allah ya tona masa asiri. Wa shu'unun ukhra lahum, da wasu sha'an'anonin ma aksaruha min anba'il gaibi, wasu daga cikin labarin gaibi ne aka ba annabi aka ce kaji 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 abin da suke yi. Ina fatan mun gano wannan. An fahimta? Wurin baki wani sirri. Duk sanda wani abu ya faru da ke a gidanku, na ce gidanku ba gidan iyayenki ba, gidan miji, sai ki ga mijinki ya shiga ya ce wancan ba wata matsala, ke kuma kin san kin yi wani abu, ko kin san kin haɗa baki da wata, ko wata za ta yi miki kunji kunji. Yana baki shawara ki fito nan take gaya mijinki gaskiya, don wallahi ya sani a lokacin zai gwada ƙarfin darajar zamantakewan ku da shi. Ya sani. Kuma akwai wanda ya sani, amma za ki ga ɗabi'an mu'amala da ke ya canza. Waɗancan da kike hulɗa da su sun maki illa, wallahi sun maki illa, kuma zai wahala ki nasara a rayuwarki. Yasa abin da zai taimake ki a rayuwarki duka shine ki riƙe gaskiya. Ko me ta ja miki wallahi ba matsala. Yanzu ka abu gaskiya ya faɗa tun a duniya aka ba shi aljanna da shaidan Ƙur'ani. Amma ke banda uban ƙarya ba abin da kike nuna. Mun fahimci wannan da ke ku? Ba abin da ke shirya. Yanzu akwai wani abu da ya faru cikin azumin nan. Har yanzu abin ɗazu muke kes ɗin shi amma ya tsaya a raina. Ana zaune ne kwatsam kawai sai miji ya ce wa matan shi ina family planning. Ta rantse da duk abin da ake rantsuwa da shi ba ta yi. Ya ƙara zuwa ce wancan kina family planning. Ya ce ba ta yi. Yake. Sai ya tafi ya samu likitan da yake duba ta. Ya ce anya wacce ba ta planning? Ya ce ya sa mata abin family planning. Yau wata kaza kenan. Ya dace wancan kina family planning. Ki ta rantsa rantsa ba ta yi. Sai ɗaga waya sai kira likitan. Ya ce me ka gaya min? Ya ce gashi gashi gashi. Ya ce kin ce ba ki yi. Ya ce to makasudin aure na da ke ai ba family planning ba. Ni ke da haƙƙin yi wannan ba ke ba. Ni ke da wannan haƙƙin. Saboda haka na sake ki. Ɗazu ɗazu ba. Abin da nake cewa why ta gaya mashi da abin take son ta yi, in ya yadda ba sai a yi ba, in bai yadda ba fa ba sai a bari ba. Da ta yin ya gano yi mata magana me ya kamata ta yi, faɗa mai gaskiya. Ya ƙara zuwa tambaye ta, ya ƙara zuwa tambaye ta, har ya je tambayi wani bare shi iya gaya mai gaskiya, kina matan shi ba ke gaya mai gaskiya. Akwai amfanin zama?
Shine an san na san shi aka kira, kuma ba fa sani ne, ni ba ma taɓa ganin shi ido da ido. Sai dai mukan gaisa in matan ta haɗa mu saboda sun tasirantu da karatuttukan mu. Shi ne ke gaya ma abubuwan da suka faru. Ya ce wallahi malam, dama damuwa na da ta ƙarya. Wallahi ƙaryar nan sun ishe ni, na gaji haka. Daban nan sarara da Allah. Mu ba juna gap. Ya gaji. Ke da Ramadana ɗan ya shatar. Da muke wannan ɗan ya aiki. Saboda ba ki jin magana ba gaskiya. Muna faɗa muku ɗabi'un munafukai akwai me? Akwai wacce tana zaune da mijinta ne a munafunce. Akwai mijin da ke zaune da matan shi ma a munafunce. Akwai kata rayuwa ta kasance. Kuma ku so kuke mu zo mu zauna mu ta gaya muku abin da ranku yake so. To ba na cikin wannan malamai. Ku san wannan abin da zai zauna da ku lafiya da mazajenku da iyayenku, da ‘ya'yanku da aminan arzikinku da kowa, shi zan ta faɗa muku wallahi har ƙarshen rayuwarmu. Allah ka tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.